Kun ga sai da kuɗi. To amma ai mutum ya saba ma kyakkyawar ɗabi'a ta addinin musulunci ya zama yana gabatar da kuɗi akan addini. A ba laifi mutum mai kuɗi ya aure yake, ba cewa kai ba kyau ba, amma addini za ki fara gabatarwa. Amma wallahi wata rana muna cikin mota da wata dattijuwa, nan za mu shiga cikin garin Zaria, sai wani classmate ɗinta wai a primary school, tun suna primary, sai ya ganta. "Hajiya, lafiya?" Hajiya ta ma tsufa kawai, hajiya ta tafi. Ce, "Yanzu 'ya'yanki nawa?" Ta ce 'ya'yanta bakwai, duk ta aurar da su, saura guda ɗaya tana nan, 'yar auta ta taso budurwa. Da shi kenan sai ta ce ai, ta ce bari ka gan mu ga yadda muke. Mijinta malami ne, irin malamai ne na sunna haka cikin garin Zaria. Wai di ya aurar da 'ya'yan, wai wallahi in aka zo sai ya sa sadaki ₦200, ba abin da malam ya bari muka samu. Haka ce ta kunkuni, malam bai bari mun samu komai ba. To yanzu Allah ya taimake ni, ba dai malam, malam ya mutu. Wai Allah ya taimake ta. Don haka yanzu wallahi tallahi duk wanda ya zo yana so sai ya samu kuɗi sosai. Na ce to hajiya, ke kike wannan magana? Shi malamin makaranta ne, malamin firamare ne. Yanzu ya lallabo yana so fa, ta ce a haramun ba'idin, ba zan bashi ba. To me na sama ya ci balle dan miƙo mini. To kaga wannan is a trouble case gaskiya saboda Allah. Kun ga wannan yana da matuƙar haɗari, a ce an wayi gari mutane kuɗi suke gabatarwa a rayuwarsu fiye da addini. Sai ki ɗau mai kuɗin ki ba 'yar ba addini. Wai kuɗin nan, wai menene ne kuɗin nan? Wata ran da na tsaya ne nazari, sai na ce fa mutum ko da baban shi ne shugaban ƙasa, kuna jin zai tasa soyayyun kaji guda 10 ya cinye? Zai sha kwalban Mirinda 30? Shi ne. To menene wai menene kuɗin nan? Mu gabatar da addini. Annabi da ya ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. Mutumin kirki mai addini mai ɗabi'a in ya zo ku bashi, ya ku bashi. Shikenan kawai abin da ake duba ake. Amma a haba, Allah ya bani ya ta gama jami'a, ta gama polytechnic, haba 'yata ta gama FCE, 'yata ta kyakkyawar ya feshi irin wannan, ina a wallahi sai na cankare. To ki gama cankare ya kaf, sai mala'iku su cankare ranki. Ga kuɗin da ba za ki ji daɗin su ba, ba shikenan ba. So saboda haka a ji tsoron Allah. Gaskiya ana samun 'ya'ya da yawa suna kawo irin wannan kuka.